Mu je, mu je Walida, kin fiye sanyin jiki. Sai kin je kin makara.
Kai. Daga ina kake?
Hajiya, ashe ya kin tashi?
Ban sani ba, na ce ma daga ina kake?
Na ɗan je ne na ba mai gadi sako.
Kai tsaya, kar ka sake ka rena min hankali. Baka kwana a cikin gidan nan ba. Ko ka ɗauka ban shiga ɗakin ka na ga baka nan ba? Salim, wai me kake so ka zama ne?
Hajiya, me yake faruwa ne nake jin hayaniya?
Wannan yaron bai kwana a gida ba. Alhaji, na sha gaya ma baya kwana a gida. Yanzu fa ya dawo cikin gidan nan fa. Bai fa kwana a gidan nan ba, malam.
Saurara. Wani irin magana kike ne haka? A takura yaro haka ba dare ba rana. Look, ki saurara. Maybe yaron nan ya tafi ko wajen abokansa suna wasu harkoki ko suna meeting ko motarsa ta lalace, amma kin zo kin dami yaro da surutu. Ba haka ake ba, for God's sake. So da Allah ki daina irin wannan. Please, ka je ka kwanta ka huta. Ka ji?
Thank you, Daddy.
Alhaji, ba na so kullum ana maimaita magana ƙwaya ɗaya. Na fa sha gaya maka. Mun daɗe muna wannan abin da kai. Yaron nan ya ƙi ya shiryu fa. Wannan fa abin da kake fa ba san shi fa ba fa shine so ba fa. Baya kwana a gida.
Ki saurara mana Hajiya, baya kwana a gida.
Wannan ƙauna ce ka nuna masa ko me?
Ki ko ba za ki iya saurare na ko in fitan ƙyale ki? A'a, dan na ƙwaya ɗaya kuma shikenan sai ya ɗaura ma zani da tsanani. Ba ki san irin abubuwan da suke faruwa ba. Look Hajiya, ina da kuɗi, na tara, dole ɗana ya ji daɗin irin abin da na tara. You know? Irin wannan yaro ake sa shi kawai je jininsa ya hau ba gaira ba lili at younger age.
Ni so na shiga masifa. Wannan wace irin rayuwa ce? Ina so a nan gurin. Yaro yana neman lalacewa.
Walida, abin da nake so na gaya miki shine duk namijin da ya kirawo ki ko ya ce ki zo wani guri ko ya ce ki shigo shagon shi, kada ki sake ki je. Idan kika sake kika je, zai lalata miki rayuwa, zai iya kashe ki, sannan zai sa rayuwarki a cikin wahala. Kin ji ko? Ki kiyaye.
Haba, ai ka riga ka sani ni ba ni da matsala. Ba ni da matsala wallahi, so nake kawai in ɗan sammace shi, kawai in fasa ɗakin nasa, saboda ka san ya babbani kuɗi a wannan satin zai mun magana, ni kuma ba na so ya fahimci komai. Ka san in ba ni ba ɗin ba a cin kuɗinsa. A haba, kar ka ji komai, kar ka ji komai, ina gamawa zan ma magana. Kai gaya, ina zuwa. Wata yarinya na gani ban san ta ba kuma a layin nan. Mai zafi ce wallahi, kai ka sani. Ina zuwa da Allah. Ina zuwa. Ƙanwata. Daga makaranta kike ne?
Eh, daga makaranta nake.
A nan unguwar dama gidanku yake?
Eh, a nan ne. Eh, yana can kusa da bakin ruwa.
Okay. Dala nan gidan zaki shiga ki kira mun Amir, ki ce Salim yana kiransa. Na san ba za ki yi min kiwa ba. Daga ganin ki na san iyayenki sun miki tarbiyya. Da Allah daure ki kirawo min shi. Ki daure ki je, kin ji?
To.
Allah, menene haka?
Kar ki damu mana, kar ki damu mana. Ake kanwata ce. Dan extra lesson kaɗan zan miki. Damu mana.
You empty house, you hold inside my heart, my love, so
Wa alaikum salam. Halima.
Na'am.
Wanke wanke kike kai na?
To sannu da zuwa. Yawwa. Na ga yau kin dawo a makare ne, ba kamar yadda kika saba dawowa.
Ke dai bari, talaka bawan Allah. Sun mai da mu ƙarfe 5 ne maimakon ƙarfe 3.
Na ga ai kina ma ƙoƙari, ke mace ce mai kamar maza.
Halima ke da to ya mutum zai. Talaka fita ka nema, in baka nema ba waye zai baka?
Kina da gaskiya.
Ban ji motsin yar taki ba. Na sani babu Islamiyya, balantana in ce ba su taso ba.
Wa kenan, Walida? Na ɗauka ma ko kin ɗauke ta ne kuna tare da ita.
A'a, kina nufin Walida bata zo gidan nan ba bayan an taso su daga makaranta? Bata zo ba. To ina Walida ta je? Ina ta shiga?
Kin ga, ki kwantar da hankalinki, wataƙila ma a makarantar ne suka riƙe su ba su taso su da wuri ba.
A'a Halima, ƙarfe 1 ake taso su. Amma kin ga yanzu har ƙarfe 5 ta wuce bata dawo gidan nan ba?
Mu fa haka ne, maganar ki gaskiya.
Ina Walida ta shiga? Ina zuwa.
Ina kuma za ki je? Ki dawo mana. Ki dawo fa don Allah.
San da hutawa.
Yawa sannu.
Ko ka gane ni?
Eh, na gane ki. Ba ke ce kullum da safe ba kike wuce da wata yarinya, daga baya kuma sai yarinyar ta dawo. Ke kuma da yamma sai ki dawo.
Ni ce baba. Don Allah ko ka ga wucewar yarinyar? Saboda na je gidan da take jira na ne, in na taso daga wajen aiki mu taho tare, amma ba ta nan. Shi yasa na tambaye ka ko ka ga wucewarta.
Eh to gaskiya yau dai ban ga dawowarta ba, amma ban sani ba ko bayan na tashi ta zo ta wuce.
Na gode baba.
Ba Allah. To ba Allah, akwai dai wata matsala da ta faru. Sai dai
Sai dai me ya faru? Me ya faru baba? Eh?
Eh to abin da ya faru shine akwai wasu gidaje can manya da ake ginawa. Ya haƙuri.
A ina sauraron ka ne.
Wato
Wato me? Ka faɗi mana baba kai tsaye kana ta eh?
Eh to abin da ya faru shine ihun wata yarinya aka ji. Ihun shi ya sa jama'a suka ji, suka yi gurin a guje, suka ce wannan ihun wace, suna zuwa sai suka tadda wani yaro ne da wata yarinya. Ko lalata yake da ita, ni dai ban sani ba. To shi ganin haka sai suka kama yaron da duka. Sai a cikin dukan sai wani sai ya ce to kar su kashe yaron nan. Sai yi wa 'yan sanda waya. Da yawa 'yan sanda waya sai suka zo, suna zuwa da yaron da yarinyar gaba ɗaya suka tafi da su.
Ka ga yarinyar?
A'a.
Baba ‘yata ce.
A'a, aikin ga mai yiwuwa ba wai yarinya ba ce, ba lalle ba ne, ko ita ce, ta yiwuwa wata ce daban.
Na gode baba, na gode.
Yallaɓai, na kawo ƙara ne.
Baiwar Allah, a farko na so in ji cewa ita wannan baiwar Allah ɗakin ki ta shigo ta da ke ki ko ɗakin ta kika shiga tafi ƙarfin ki ta yi miki duka?
Eh yallaɓai, har ɗaki ta bi ni ta dake ni.
Hujja ta farko. Ɗakin ta bi ɗakin ki ne?
Ɗaki na.
Kin shaida?
Wallahi yallaɓai.
Ke, ki gaya mana gaskiya. Kin ji ko?
Dan kika yi mana ƙarya wannan ha a gaban kotu da shi za a je rubutun da za a yi.
Wallahi yallaɓai, wai daga mijinta ya shigo na gaishe shi. Shikenan ta fara zagi na. Na shiga ɗaki na ƙyale ta, ta bi ni ɗaki tana ta duka na. Yallaɓai, zaman gidan haya hauka ne?
Ba hauka ba ne, ita ga ya Falastini. Kin wa mijinta magana.
Za mu je mu kamo ta, amma sai dai motar babu mai.
Kuma kin san ba wanda zai je ɗauko miki mai laifi kyauta.
Me kuke jira har yanzu ba ku sallami wannan baiwa Allah ba?
Oga, daman za mu je mu ɗauko aboki da wata suke faɗa ita ne.
Yallaɓai, ga wannan.
Ke dai! Mun ce ki ba mu kuɗi ne?
Salamu alaikum. Yallaɓai, sannun ku da aiki.
Yawwa, sannu. Hajiya, lafiya?
Eh, lafiya. Ina jin yarinya da aka ce an mafaɗe ‘yata ce. Da Allah ku taimaka ku nuna min ko ita ce. Dan bata dawo gida ba.
She's alright, Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Ki daina tada hankalinki. She's alright.
Ku taimaka ku nuna min, ban sani ba ko ita ce, dan Allah dan Annabi.
Ki kwantar da hankalinki. Mu nan dama an ƙirƙire mu ne saboda yi wa jama'a hidima. Wannan giwar ba ta wasa ba ce. Kwantar da hankalinki duk mai sauƙi.
She's alright, tana asibitin Korama.
Ita ce, ita ce, Walida ce ‘yata. Me ya miki? Walida ce ‘yata. Walida ce ‘yata, me kika yi mishi? Wai Allah, na shiga uku, me kika yi mishi?
Ya isa Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Shi ainihin wanda ya aikata laifin yana hannu yanzu. Shi make sure mun bi maki hakkin yaki. Ina mahaifinta yake yanzu?
Mahaifin Walida ya rasu. Mahaifinta ya rasu ya bani da Walida. Na ɗauka ita ce hasken rayuwata. Sai ga wani ya zo ya ɓata mata rayuwa.
It's alright, ki tashi mu je don za mu buƙaci bayanai daga bakin ki da yawa. Suna da matuƙar muhimmanci, ki tashi mu je. Mu je.
Idan muka tafi, waye zai kula da ita?
Mu je, mu je, it's alright. Kofar Batula za ta kula da ita. Ba ki da matsala. Mu je. Let's go. Ki yi haƙuri, kar ki sa wannan a ranki, mu je. Everything will be alright, mu je. Let's go.
Ya shi.
Kurminka.
Sabuwa.
Lafiya, Alhaji.
Ina fa lafiya. Yanzu na ga mota nake tambayar mai gadi na yaron ne ce a ƙasa ya fita. Na kuma tabbata diya da aka yi motar nan tana da matsala, yake tsoron kai ya dawo a bashi wani mukullin ki ishe shi da masifar da kika samu. Saboda menene haka? To, kin ga ba zai yi yaro sai ka ce ba ke kika tsuguna kika haife shi ba, kamar an ɗauko shi ko an siyo shi a bola. Ba za ta yi a takura masa.
Haba Alhaji, don Allah ka daina ɗora min laifi game da wannan yaron. Yaron nan na goye ne? Yanzu haka ma ya ɗauki abokanan sun tafi can shashancin su.
Shashanci da Allah, wannan kalma bana son sake jinta. Kin ga Hajiya, zaman lafiyan mu da ke a gidan nan a ƙyale yaron nan ya sakata ya wala, ya samu abin da yake buƙata. Kada a takura masa, domin takura masa ni takura min ne. Dan wannan abin yanzu da nake ji wallahi har hanta ta. Kar a yadda zuciyarsa ta taɓo. Ina yawan gaya miki fa saboda kada kilu ta jawo bakwa.
Ko akuya ka gani nan gaba ba za ka ƙoƙarin rage mata wani.
Dan Allah ka taimaka.
In taimaka ma na me?
Ka taimaka min duk abin da kake so, wallahi zan ba.
Kai, ko ubanka ne shugaban kasa, ba wani abu da zan iya ma, wuce mu.
Kaga Alhaji Barau manaja ne fa babana. Ka san duk abin da kake so wallahi in dai ka kira mun shi zai baka wallahi.
Ka ce wa Alhaji Barau manaja?
Shi ne babana, na riga na gaya maka.
Wanda na sani dai wanda na sani.
Shi ne babana, ka kira mun shi dan Allah ka faɗa masa.
Mu je, kwantar da hankalinka mu je.
Allah.
A'a, tabbi da Allah sarki. Mu je. Ka su gane akwai alaƙa tsakanin da
La'ananne, ɗan iska, ka rasa wacce za ka lalata sai yarinya ƙarama 'yar cikinka. Allah ya isa tsakanin da ba zan taɓa yafe maka ba duniya da lahira. Matsiyaci kawai.
Ya isa Hajiya, da Allah ki haƙuri. Ki bar wannan magana. Kalle shi da kyau, kin gane shi?
Ni ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba a rayuwata.
Aikin ba. Abin da nake so da ke Hajiya, ki kamin kanki down. Abin da nake magana a nan, taimakon abin da za ki gaya mana shi zai paving mana hanya mu samu mu gano gaskiya har a sama miki adalci. Idan baki haka ba, ta ya za mu sama miki adalci?
Haba yallaɓai, ya rasa yarinyar da zai hake wasu yarinya a karma duk shekarar ta nawa baki ɗaya a duniya. Eh? Duk karuwan da suke cikin ƙasar nan ba su ishe shi ba sai yarinya karma ƴar cikinsa. Ku duba wani al'amarin mana, ku duba kuma ku gani mana. Eh?
Ranka daɗe. Excuse me, zan ɗan nemo abinci.
Sora jika.
Walida. Walida. Me ke damunki? Me ke damunki, Walida?
Momi, Momi ki yi haƙuri, wallahi aike na yayi.
Kar ki damu. Na san aikin ki ba laifin ki ba ne. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, Allah zai baki lafiya. Yanzu me yake miki ciwo?
Momi, ƙafata ciwo take kamar za ta cire. Wayyo.
Ba za ta cire ba. Ki yi haƙuri. Sannu. Allah ya sauke. Allah zai baki lafiya. Sannu. Ki yi haƙuri.
Alhaji.
Samuwa.
Kaga har yanzu yaron nan bai dawo ba. Har wajen yanzu ƙarfe 11 na dare. Yau ma ina jin a titin zai kwana.
Sai yanzu kika tuna da shi? Dama kina ƙaunar sa shi.
Alhaji, kana ban mamaki. Ya uwa za ta haifi ɗanta ta ƙi shi? Ni fa ina nusar da kai tarbiyyar yaron nan ne, Alhaji.
Kina sun nusar da ni amma shirme. Na gaya miki yaron nan ba ƙaramin yaro ne ƙanƙani ba, ba jinjiri ba ne. Yaron nan yana zuwa makaranta. Ta yiwu suna can suna group studies a aji. Ta yiwu yana da oh yes. Ana yi lokacin da muka yi karatu mukan kai har wayewar gari ana group study, ana karatu tsakanin juna, ana sharing opinion.
Wacce irin makaranta, Alhaji?
To kin ga dogon zance.
Alhaji, ka gane gaskiya.
Dogon zance ya isa, don Allah get out. Fita ki bani guri. Ha? Yake zaki min wani kikan haka kamar kyauren gidan sarki. Na dalili.